Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Duniyar Fasaha. Shirin Duniyar Fasaha shiri ne da ke kawo muku hira da mawaƙa, jarumawa wanda suka shafi masana'anta tamu ta Kannywood. Ku biyo mu don ganin baƙonmu na yau. Kafin mu haɗa ku da babban baƙonmu na yau, ku fara nishaɗantuwa da wannan.
Soyayya da shakuwa zama na lumana sai da daɗi, a takura wa daɗi ɗan gata a bawa daɗi wuya.
Soyayya da shakuwa zama na lumana sai da daɗi, a takura wa daɗi ɗan gata a bawa daɗi wuya.
Bismillah na sako Allah na zan takura wa daɗi, Ubangiji ƙaran arziki in ta cin daɗi.
Kar ka manta da ni ɗan gata, ni ma zan ji daɗi, ka taimaka min ka bani ni ma in takurawa daɗi.
Ke kin fi san rogo kin ce fa ya fi daɗi, Allah ya baki rogo ni fa in ta cin daɗi.
Soyayya da shakuwa zama na lumana sai da daɗi, a takura wa daɗi ɗan gata a bawa daɗi wuya.
Kar ka manta da ni ɗan gata, takura wa daɗi, ni taka ce 'yar gata mai takura wa daɗi.
Tunda kin ce hakan shi kenan zaki ci wannan daɗi, Allah ya ƙara wa daɗi daɗi mu takura wa daɗi.
Da fatan an nishaɗantu da wannan. Babban baƙonmu, mune maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, maza da mata masu kallon mu a cikin wannan shiri mai suna Duniyar Fasaha.
Babban baƙo, masu kallonmu da sauraronmu za su so ka gaya musu sunanka da ɗan takaitaccen tarihin rayuwarka.
Sunana Sabi'u Muhammad, amma ana kirana da S Jika. To, tarihin rayuwata kaɗan daga ciki, duk da ba zai yiwu faɗi gabaki ɗaya ba. Ni na taso ne a unguwar Tudun Fulani, local government ɗinmu mai suna Ungogo. Na yi firamare na Tudun Fulani Special Primary, sannan kuma na kammala sakandare ɗita mai suna GSS Bacirawa. Kaɗan daga cikin irin abubuwan da
Wannan shine dai kamar a taƙaice tarihin rayuwarka.
Ƙwarai da gaske.
To ya aka yi aka tsinci kai a cikin wannan masana'anta tamu ta Kannywood? Me ya ja hankali?
To, alhamdulillahi, abinda ya jawo hankalina na shigo cikin wannan masana'anta domin abubuwa da suka shafi rayuwa ta yanzu. Zamani ne ya canza. Duk da dai menene ɓangare ne na tunatarwa da kuma wa'azantarwa, mu haka muka ɗauki abin. Amma kuma da akwai waɗanda suka yi masa kallon kamar ba haka ba ne ba. To, zamani ne ya zo da hanyar da za ka faɗakar da ɗan uwanka musulmi na cewar yin wani abu wanda ba daidai ba.
In na fahimce ka dai, abin da nake so na ga ka fahimta, ka gane baka fahimci tambayar tawa ba.
Na'am.
Me ya ja hankali aka tsunduma a cikin wannan masana'anta ta Kannywood? Ka fahimta ko in ɗan maka bayani ko ya yake?
Na'am.
Misali, wani zai ce tun yana yaro yana sha'awar harkar, ka gane? Wani kuma yana so ya iya mu'amala ta mutane, shi isa yake shiga cikin wannan harkar. Wani kuma wani fim ne zai burge shi, wani kuma wani role ne, ka gane?
Na fahimta.
Abin da nake so ka gane kenan.
Na'am.
Me ya ja hankali ka shiga Sha'awa, shin sha'awa kai ko kuma a'a ka ga wani abokinka ne ya jawo ka? Ka gane ko?
Na'am, na fahimta.
Yawwa.
A gaskiya babu wanda ya jawo ni zuwa cikin wannan harkar. Tun lokacin da na taso ina ƙarami nake jin sha'awar yin waƙa. Farko gaskiya abin da ya jawo hankalina shine waƙa na fara yi. Dan tun muna makaranta firamare nake sha'awar yin waƙa.
Ma'ana dai waƙoƙi na odiyon waƙa kenan.
Yauwa, eh, shine ya ɗan fara jan ra'ayina. To daga lokaci ya ɗan canza kwana biyu baya shine kuma abin na ga cewar harkar fim ɗin ita ma tana da kyau ni na shige ta, saboda na ji waƙa ce a raina don na taso da son yin waƙa.
Sai aka juye aka shiga harkar fim. Gaskiya ne. To a cikin waƙoƙin da kake, shin waƙoƙi kake yi na soyayya ko kuma a'a na yabo kake ko kuma dai na biki kake?
Gaskiya ne, waƙoƙi ne nake yi na soyayya. Su kuma wasu na bubbuga su, wasu kuma ban shiga studio na yi su ba. Don rabona da yin waƙa yanzu an ɗan kwana biyu gaskiya. Dan za a iya samun shekara 1 zuwa 2 baya.
To kafin ka rera mana ɗaya daga cikin waƙoƙinka, an kwashe tsawon shekaru nawa a cikin wannan masana'anta?
To gaskiya ba dai wani daɗewa ne ba, saboda ni yaro ne ƙarami, ba wai na yi wasu shekaru ba ne ba a cikin gaskiya.
To a misali za ka kai kamar shekara nawa? 1 ko 2 ko 5 ko 10?
A gaskiya zan kai irin shekara 5 zuwa 6.
Za ka kai kamar 5 zuwa 6.
Ƙwarai da gaske.
To shin ka fi karkata ne akan waƙa ko kuma har fim ɗin ma duk kana kowanne kana yi?
A yanzu dai na fi karkata a harkar fim.
To wane series ka fito a ciki?
Gaskiya ne, na fito a wani series mai suna Malamin Ƙauna da kuma Na Tare da Kai.
To wanne ka fi taka wata rawa a ciki?
Gaskiya ba wata rawa na taka ba sosai ba. Duka a cikin aikin na fito ne ɗaya, shi a cikin Na Tare da Kai na fito ne a abokin ango ne haka. Shi kuma Malamin Ƙauna, shi kuma na fito ne a matsayin wanda nake neman malamin ƙauna sakamakon wata matsala da na samu a cikin soyayya ta. To shine nake neman malamin ƙauna.
Ya zo ya baka shawarwari kenan.
Yauwa, irin ya warware min al'amuran da suka dagule min a cikin soyayyar tawa.
In na fahimta kai ma dai sharukan ne wajen soyayya ke. Ok, to wannan kenan. A mu je kuma ɓangaren, mu koma ɓangaren waƙa. A ciki ka ce kana yin waƙoƙi na soyayya, wace waƙa ka taɓa yi ta soyayya wacce ba za ka manta da ita ba?
Gaskiya ne, da akwai wata waƙa ta wadda na taɓa yi, Hanyar So.
Ya waƙan nan take?
To a ciki dai ina cewa na biyo hanya ta soyayya ke ɗai ta ginayi a bar sona.
To sai ka ba mu wani baiti ɗaya. Ko ka manta da abin da ya yi?
Waƙa ce ta yi ƙasa ne sosai gaskiya.
To ce shin waƙoƙinka an taɓa sa wata a fim ne ko kuma ba a sa har yanzu ba a sa waƙarka a fim ba?
Gaskiya ba a saka waƙa ta a cikin fim ba.
Har yanzu.
Har yanzu.
Amma dai kana sa ran dai tafiya ta kai tafiya za a sa waƙarka a cikin fim.
Alhamdulillah, insha Allah.
Gaskiya ne. A masu kallon mu da sauraron mu, kuna ganin yadda hirar mu take kayawa da babban baƙon mu mai suna
Sabi'u Muhammad, wanda aka fi sani da SG Ka.
Yawwa, Sabi'u Muhammad wanda aka fi sani da SG Ka. Don haka za mu ɗan tafi ɗan hutu na rabin lokaci a nishaɗantu da wannan.
Hema'u, wa me yasa kike ta hara hawaye kike ta yin kuka ne? Daga rana ne aka ɗauke mini, kuma da aka bani jikka 15 ban ba da ba, kuma ga yanzu an sace mini. To ki daina kuka, za a gani. Tahi mu je gidan mai gari, sai mu gaya mini. La, Hema'u, ai gahi nan. Barawo, Alkur'ani ne. Barawo.
Bai ji daɗin hali ne ba, sakarana da kasata walla sai ka bani kayana.
Saurara ki ji zance na, zakaran nan kyauta Ni in siyar in bukatuna.
Sai ka ban dukiya ta zakaran nan an bani kuɗi, na ƙi karɓa a dangina, wallahi he na karɓe hi. Zakaran nan kwalliya nake mai duka wuya cikin tsarina.
Ki tausaya ni maraya ne, kihiyar babar mu ce ta ƙwace mini gadona, abinci ba ta bani, wahalar gida ni nake mata, dan Allah ki ji kaina.
Allah sarki bawan Allah, hema uke tausaya mai domin rahin uwa ba wasa ba. Daga rana ba ka yi kyauta, mutuwar iyaye akwai raɗaɗi, uwa har ma baba.
Na gode ‘yar uwata, dukiyarki Allah ya ninka dan isar sarki rabba.
Jama'a barkanmu da dawowa, da fatan an nishaɗantu da wannan. A Malam Sabi'u,
Na'am.
tun lokacin da ka shiga wannan harkar ta Kannywood, shin wane irin ƙalubale ka taɓa haɗuwa da shi tun daga gida ma?
Na'am. To, gaskiya alhamdulillah, dukkan wani ƙalubale da zai zo yana zuwa da sauƙi, alhamdulillah. Abin dai da zan ce kenan sai dai godiyar Allah. Saboda kamar irin ni dai wanda ni na fuskanta a ganina ƙalubale ne, wani zai iya masa kallon cewar ba ƙalubale ba ne ba. Daga gida dai na samu ƙwarin gwiwa gaskiya. Tunda lokacin da na fara ban sanar a gida ba gaskiya zan fara ba ko kuma ni ina so ba. Kawai rana ɗaya na zo da shi. Da na zo da shi sai ake yin challenging ɗina dai akai dai ta ya za a yi na zo in ne wannan abun nan, ni ina kallon yadda ake kallon wannan abun nan kamar ba daidai ba ne ba, rashin kunya ne ko rashin tarbiyya ne haka ba.
Mm. Mm. Na fahimta.
To shine dai sai nake ɗan fuskantar da su dai akai.
Ka fara haska musu ita harkar ba wani abu ba ne ba, ba wani kayan gabas ba ne ba.
Ƙwarai da gaske.
Harka ce ta isar da saƙo ma dai.
Yauwa, na'am shine.
Mhm.
To nan dai na samu na fuskantar da su alhamdulillah, daga wajen mahaifiya, mahaifi na samu ƙarfin gwiwa gaskiya sosai.
In na fahimta dai a gida dai baka da wani ƙalubale.
Ba ni da wani ƙalubale gaskiya.
To a cikin abokai kuma fa, za ka ji misali kamar irin kana tare da abokanka kawai ka ji wancan yana kalle shi wai shi bai yadda ba mawaƙi. Ka san irin waɗannan maganganun suna ɗan wani za ka ji ka sun dawo kunnenka, wani kuma ba za ka taɓa ji ba.
Gaskiya ne.
Shin ka taɓa cin karo da irin wannan?
Ƙwarai da gaske na ci karo da su ba ma ɗaya ba.
To wane mataki ka ɗauka a lokacin?
To haƙuri kawai ne.
Matakin nasara kenan.
Saboda shi haƙuri matakin nasara kenan.
To kuma ƙalubale ta masana'antar Kannywood ɗin, ka gane misali kamar a ka je wani fim kun haɗu da jarumawa, ka je za ka buga waƙa, kun haɗu irin wannan hassadan nan da wasu daga cikin abun nan suke yi, ka gane ai. Shin ka taɓa samun wani ƙalubale ta wannan ɓangaren?
Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne. Dan kamar ranar da na fara zuwa studio, ban taɓa zuwa studio ba, na je studio zan buga waƙa.
Hmm?
Dan ni kaɗai na je.
A lokacin.
Ni kaɗai na je, ban san ma, ban taɓa ma shiga voice room ba ma sai ranar da na je zan buga mawaƙa. Ban taɓa shiga ba sai ranar.
Na a'a yanzu.
Sai gani a cikin voice room.
Mhm. Da ma'ana dai kai ka kai kanka ba wani wanda ka je tare da shi.
Babu wanda ya kai ni. Dama tun farko ina ɗan rubuta waƙoƙina dai da akwai wani abokina yana ɗan bani shawarwari yayin da nake yi masa irin karin waƙar ba tare da an buga ta a studio ba. To daga wannan dai har Allah ya kai ni studio na je zan buga waƙa.
To yanzu misali waƙoƙinka za su kai kamar nawa?
Gaskiya ba zan iya ƙirga su ba saboda ko da ma bubbuga su ma na ɗan kwana biyu.
Ai ƙiyasi misali za su kai 20, 30, 100, 1000.
Gaskiya ne za su iya kai irin 10 zuwa ƙasa ko sama dai.
Ok. To, mhm.
Tunda dai ba da yawa na yi su ba.
To a kawai na soyayya ka tsaya ko kuma a'a har na yabo duk kana yi har na biki?
Ina da yin waƙoƙin soyayya da kuma na biki. Su na yabo na rubuta su na ba da amma gaskiya ban taɓa buga waƙar yabo ba.
To mu je ga batun nasara.
To,
Wace irin nasara aka samu a cikin har wannan masana'anta tamu ta Kannywood?
to alhamdulillahi nasara, Alhamdulillah, ba abin da zan ce sai godiya wajen Ubangiji. Tunda dai da ina yin comedy na ne haka, zan tattaro abokanai na, wani ma yana so wani baya so, sai na je har gidan su mutum na kirawo shi na ce masa ya zo mu je za mu ɗan yi wannan abun nan, da waya ma daman ke yi. To amma menene ta kai ga cewar Allah ya kawo lokaci da zan iya cire kuɗi a jikina na bawa mai kyamara ya zo da kuma darakta da zai mun daraktin ɗin aiki na comedy, ba fim ba haka ba. To wannan na zo na yi ya wuce, kuma har Allah ya kawo cewar za a iya kira na na zo za a ɗan bani sin ɗaya, sin biyu, sin uku haka.
Gaskiya ne.
Kaga wannan nasara ce ita ma.
In na fahimta wannan kana kallon shi kamar a nasara. Ka fara da waya ka kai mataki na abin nan kyamara.
Ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne. To saboda ƙurewar lokaci, wace irin shawara za ka ba wa sababbin jarumawa da suke so su shigo wannan masana'anta ta Kannywood?
To gaskiya shawarar da zan ba su shine duk wanda zai shigo cikin wannan masana'anta ya tsarkake zuciyarsa, kuma ya san in zai shiga duk abin da zai yi riƙa yi don Allah. Saboda me, kamar yadda jama'a suke kallonta gurɓatacciyar aba ce, ba abin da take kawowa banda lalata jama'a maza ko kuma mata. Yanda jama'a masu kallo suke kallonta kenan, ba abin da ake yi. Kamar ma yanzu yanda abubuwan nan ake watsawa, wani ma abu ma ba gaskiya ba ne ba, editing ne kawai.
Za a yi a watsa.
Shi wani bai ma sani ba ma zai ga an haɗa hoton jaruma da jarumi sun yi kaza sun yi kaza. Kaga wannan shi kansa ya kamata a ce wanda yake sha'awar harkar in zai shigo ya fara tsarkake zuciyarsa, kuma sannan in ya shigo ko me zai ya riƙa yi don Allah.
Gaskiya ne wannan. A jama'a masu kallon mu da sauraron mu, saboda ƙurewar lokaci, Malam Sabi'u, da fatan idan muka ƙara gayyatar ka irin wannan lokaci za ka ƙara ba mu dama ka shigo mu tattauna da kai.
Na gode.
Saboda gaskiya tambayoyin ba su ƙare ba, don ko rabi ba a yi ba. Saboda ƙurewar lokaci, jama'a masu sauraron mu da kallon mu, za ku iya bibiyar YouTube channel namu mai suna Ɗangata Star TV. Za a ga sababbin abubuwa namu da muka saka a ciki. Ko da yaushe muna nan muna tare da ku, kuma muna tare da baku nishaɗi a ko da yaushe. Ɗangata Star TV. Shin kana da wani channel ne wanda in kai abubuwa kake ɗorawa, ko kuma a'a nan gaba za ka yi shi?
Da gaske. A ina da shi.
Me sunan shi channel ɗin?
Sunansa S Jika TV.
S Jika TV.
Ƙwarai da gaske.
Ma'ana duk wanda ya wannan sacin ɗin ya gani zai ga irin abubuwanka a ciki.
Ƙwarai da gaske, insha Allah zai ga irin abubuwan da muke ɗorawa a ciki.
Alhamdulillah, masha Allah.
Godiya nake.
Me ya gamanka da zaka sai ka zake wannan alhaji?
To wa ce je gurin budurwata? Ba ni kaɗai na ce ina so ba.
Ya jikin naka?
Ai ke zan tambaya jikin naki. Labari Mudassir S. Ɗangata takurawa daɗi. Tsara labari Sadiq A. Dala autan marubuta.
Alwala kake yi ko wanke?
Ni fuska nake wankewa umma.
In ban da albu irin naka dan gata, ai kamata ya ka yi wanka.
To ai kuma umma an ce dauɗa ƙarin ƙarfi, wanda bai sani bai wanka, ni tun da na sani ina wani wanka da zan yi.
To ina ruwanka daga inda nake?
Kin san yadda nake son ki.
Wataƙila ƙarancin karatu da muke da shi da ƙarancin bibiyar shari'ar addinin musulunci shi ne yake janyo mana muke wa 'ya'yanmu auren dole.
Wallahi ban taɓa tunanin zai sadu mutumin nan ba. Sannu. Baba Salma ne. Sannu.
Salma.
A wata karkara can ne daga ƴar fara. A wata karkara
Ai. Ba magana.
sai ɗiban kara. A wata karkara barwan su da ƴan uwa. Wata karkara suna fama da
Kai da Allah ga babu su sallama nan.